ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والكاتب بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 11 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1441, wacce ce daidai da 2 ga watan 7 na miladiya 2020, cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, littafin Ruhul Adab, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Tahsil Ruhil Adabi. Mun karanta karatuka da suka gabata. Shehul Islam ya koro da mu, ya shigar da mu cikin ya bayan ya nuna mana sharurruka na zuciya, na kiburu da sum'a da ujubu da gillu da hikidu da duk wasu abubuwa da ya munanan ɗabi'u. Yace to ba za ku kuɓuta ba daga irin waɗannan sai ka yi riko da wanda zai riko da hannunka yana haska ma irin waɗannan bala'o'i na zuciya. Shehannai waɗanda su aikin da suka shagalta kenan ɓangaren tasawuf, abin da ya shagalta a abin da ake shagalta cikin zuciya. Yace ce ma a baiti na 62, faltumsikan bi isamil masha'ikhi idza aratta naila izzin shamiki. Har ya zo baiti na 63 da 64 da 65, cewar da ya ce kai riko da alkawari na igiyar shehannai idan ka yi nufin samun buwaya ta ƙololuwa. Sai kaman ka tambayi Shehul Islamu, to kaman suwa a shehannan? Shine muke cikin waɗannan baitoci guda uku tun a shekaran jiya da jiya kuma da yau da gobe ma da jibi ma. خير شيوخ الدهر بالإطلاق إمامنا تيجان ذو الأخلاق، برزخ كل عارف وأس لهم وينبوء وشمس، وخير كل الطرق بالإجماع طريقه أيضا بلا نزاع. Yana mana magana akan Shehu Tijjani, Shehu Tijjani Abul Abbas. Jiya karatu ya gabata akan taɓa wani abu kaɗan a cikin kaɗan a cikin mazayoyi da Allah ya bai wa Shehu Tijjani Abul Abbas, inda mun kwana akan wasu baitoci guda biyu na al'allama Muhammad Abdurrahman bin Abi Bakar al-Hasani, yana al'auliya jami'an kulluhum malikun lil kulli tajin wa litijani tijani بحر من العلم والإرفان ظاهره شاد وباطنه در ومرجان. Shine abin da muka kwana kai mun fassara su. Sharhi ya ci gaba da cewa wa qala asala shehu radiyallahu anhu ala maqamil khatamiyyati ba'da al-qutbaniyyati al-ulama. Shehu Tijani Abul Abbasi ya tabbata ya samu mukamai, ya samu mukamin katimiyya bayan qutbaniyatul uzama. Mecece, menene muqamul katimiyya, menene muqamin al-qutbaniyatul uzama? Qala, sai ya faɗa fil qutubid daniya, a cikin littafin da ake kiransa al-qutufud daniya, wato tsinka kororo na dab da dab. Shi mai wannan littafi ce wa qad zakara sayyiduna radiyallahu anhu, Shehu Tijani Abul Abbas ya ambata yi mazayal kutubi, shi mukami na kutubi a cikin sufanci, a cikin wilaya yaya yake? To ya faɗa a cikin irin wannan matsayin kutubi al-makatum, al-qutub al-makatum, wani irin matsayi Allah ya bashi, allati iktassa biha, wanda shi kutubi makatumi yake banta da wannan matsayin. Matsayin annal haqa yatajalla lahu fil lahzatil wahidati mi'ata alfi tajallin. Shi kutubi makatumi a cikin abin da yake ƙasa da sakan, Allah yana yin tajallin rahama da falala da yarda da na fahatu Allah yana tajalli a cikin ƙasa da sakan tajalli 100,000. Allah yake masa tajalli. Yudi fi kulli tajallin ma yutihi li ahli aljannati 100,000 marra. Kuma kowane tajalli ɗaya ya kai mukamin tajallin da ake wa ahalin aljanna sau 100,000. Au aka tara ko fiye da haka. Shi kuma kudubi makatumi ɗin da ake wa irin wannan tajalli, shi kuma wai wadi wa za'ifa kulli tajalli wahdahu, yana bayarwa a cikin ayyuka, yana ba da ayyuka na kowane tajalli shi kaɗai a cikin wannan kowace lahaza. Summa fil lahazati saniyati, sannan a hararowa ta biyu ya tajalla, Allah yana tajalli ga kuɗin katumi bima yasiru jami'a ma taqaddama, gwargwadon abin da aka lissafa ɗin nan daga waɗannan tajalli. Idan an dankanta wato tajalli na biyu, to tajallin da za a yi na 100,000, kowane ɗaya daga ciki waɗancan 200,000 da aka yi magana, kowane ɗaya daga cikin tajalli 100,000 na uku ɗin nan, kowane tajalli ɗaya kwatankwacin wancan 200,000 ɗigo ne daga cikin na 100,000 nan na ƙarshe. Min tajallin wahidin. Wa haka za fil lahadatin lati ba da haka abun yake a kowane ƙasa da sakan ila yawmil qiyamati. Kaga wannan ai sai Allah shine mukamin al-qutubul makatum. Saboda haka lamarin Shehu Tijani sai Allah kuma sai imani. Yace wa haka za fil lahadatin lati ba'daha ila ma la nihayata lahu, haka ake maimaita tajallin zuwa abin da babu iyaka ila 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 abadal abadi. Wancan a baya na farkon ma tajalli 100,000 din da ake masa, tajallin da ake wa 'yan aljanna guda ɗaya ne shi ake masa tajalli 100,000. Kuma a tajalli na uku kuma da wancan tajalli na ɗaya da na biyu, a tajalli na uku kowane ɗaya kuma wancan 200,000 ɗin juz'i ne daga cikin ƙwaya ɗaya daga cikin tajalli 300,000 100,000 da ake a mataki na uku. Wato abin yana hauhawa ne, darajar tana daɗa hauhawa. Kamar mun buga lissafi a nan na wata yarinya da ake nema ‘yar kwandala a farkon zuwa, wadda ta kai wasu biliyoyi ɗaruruwa a wata ɗaya. To haka tajallin yake. Shi sa lamarin Shehu Tijjani na Allah ne. Shi kuma daman yanda lamari yake, idan al'amarinka na Allah ne, to duk kiyayye mai kiyayyen haka zai yi ya bari. Kamar yadda muka faɗa a jiya a cikin da yake cewa huwa shamsu ɗin nan, Shehu Tijjani rana ce, ita rana ta haska ga mai neman haske, ta ƙona ga wanda ya nemi ƙunan. To saboda haka al'amarin Shehu Tijjani da ba lamarin Allah ba ne, ba lamarin manzo Allah ba ne, kai ma ba za ka same shi ba. Domin ya samu masu haushin, ya samu masu taɗiyar, ya samu makiyan, amma kullum abin gaba yake yi. Hatta mutum ya kai inda yake ganin shi na Shehu Tijjani ne, wataƙila ya gada a gurin babansa, babansa ya gada a gurin kakansa, kakansa ya gada a gurin kakan kakansa. Wata Allah ne yanzu ya ɗan tsaya ya ɗan cak kaman baya aikin, sai Allah ya ƙayyado wasu, sai ya fito da sabon zubi kuma sai ya ɗora aiki. Saboda al'amarin na Allah ne, ma kana lillahi dama wacce sala, wa ma kana li ghairi llahi in qata'a wan fasala. Duk abin da yake na Allah ne shi yake dawwama ya sadu da abin da ake so a sadu na yardar Allah. Abin da yake ko ba na Allah ba yana yankewa ne, yana balbalcewa, yana lalacewa, yana rabuwa da abin da aka yi. Shi yasa kullum ake so batijja ne ya tsaya duk abin da zai yi tsakaninsa da Allah. Wannan abin da ake nema kenan. Yawwa, in ka yi sama duk wani ma musulmi abin da ake so in za ka yi, ka yi tsakaninka da Allah. Shi ba Allah ba a yaudararsa. In ka yaudara Allah kanka ka yaudara. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. A wannan harka harka ce ta Allah. Ita ku harka ta Allah da wama take. Saboda haka Allah tsarkake zuciyarmu duk abin da za mu yi dan Allah. Wannan shine nasiha. Amma da ka shigar da cuwa-cuwa da ƙarya da damfara a cikin harkar Allah, To yanda kai mu'amala da Allah, haka Allah zai mu'amala da kai. Yanda ai shine mahaliccin damfara, shine mahaliccin cuwacuwa, shine mahaliccin makaru. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Shi Allah yanda kai mu'amala da shi, haka zai mu'amala da kai. Matsayin Allah a gurinka, matsayinka a gurin Allah. In tansurullaha yansurkum. In ka ɗauki Tijaniya ko faila harkar shirme kai a gurinka, to a shirme za ka kare kai. In ka ɗauki Tijaniya da faiba akan damfara da cuwa-cuwa da babbakiya, haka za ka kare. Allah ya ta firgita ka kuma kai ta ci baya. Amma idan dan Allah kake, to Allah baya wasa. An ce wani bawan Allah sun tafi Kaulaha maulidin manzan Allah a gidan shehu. Gashi maulidin ya kusa, irin masu tsaron hanyar nan, tafiyar ta mota ce, sai wasu irin ma'aikata suka tsare su. Gashi an kusan maulidin, bawan Allah nan sai koma gefe yana, "Allah, wallahi ka san al'amarinka, ba na wasa. Allah, ba na wasa." Kafin ya rufe baki sai ma'aikata suka ce, "Kai, ku zo ku tafi." Allah baya wasa. Akwai abun mamaki da muke gani, dan uwa, za mu furta shi ba dan alfahari ba, sai dan godiya ga Allah. Kuma in mutum ya ɗabbaka zai gani shi ma, in mutum ya ɗabbaka zai gani. Wato mun kallafa wa kanmu muna so mu ɗabbaka aiki da lokaci. A haka muke a nan ko? Muna so mu ɗabbaka wa kanmu aiki da lokaci, saboda musulmi shi aka nuna wa mahimmancin lokaci. Duk wani abu na musulunci za ka ga Ubangiji lokaci yake cewa, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. In aikin haji ne, alhajju ashhurun ma'lumat, kaga ashhurun ma'lumat. Faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji, kaga ashhurun ma'lumat. A in an zo magana azumi, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, zaka ji na wa kulu wa shrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Aka zaka ji dai shi kullum addini lokaci lokaci, aiki da lokaci, musulmi aka ajiye aiki da lokaci. Saboda haka akwai wato wautarwa da raini idan mutum yana aiki da lokaci, a ce ka gan shi yana cika lokaci kamar bature. To wai bature? To wannan abin idan ka ɗauki cika lokaci za ka sha mamaki. So muke ɗabbaka irin wannan. Duk abin da za ka yi, kai a lokaci, ba ni lokaci, ƙarfe nawa za mu haɗu, kamata ya kaza za a yi, in lokaci ya wuce shi kenan. Idan ba haka ba ka wahalar da kanka. To wannan abun sai muke ganin wato ƙudura ta Ubangiji da mu'jiza ta manzan Allah. Wallahi irin wannan ko tafiya za ka yi, in dai kana cika lokaci, duk gosulo, in dai haka kana cika lokaci, to Allah zai cika ma wannan lokacin kuma. Wallahi kana zuwa za ka ga danja ta ba da hannu, sa ta aka yi. Kafin ka je hannu an gane? Ko sai an yi dalla dalla. Ma'ana in dai haka kana cika lokaci, kuka yi alkawari da wani, to in Allah da in dai da gaske kake ka kiyaye lokacin Allah, to kafin ka je in ma danja ta tsaye da motoci, kafin ka je ta ba da hannu, kana zuwa wuf. To wannan Allah kenan. Yanda duk kai mu'amala da Allah, haka Allah yake. Saboda haka harkar musulunci, harkar imani, harkar ihsani, harkar tasawufun nan, harkar ɗariƙar nan da ake da harkar faila nan, wallahi ba wasa ba ne. Wanda ya wasa shi zai ga wasa. Kaga ai mu ba ma ganin wasa a cikin lamarin. Da abin muke kwana da shi muke tashi. Na ga wani bawan Allah kwanakin ba, na ce wallahi ni tun da na mallaki hankali na a cikin ɗariƙar Tijaniya, harkar faila Shehu Ibrahim, duk sanda ka ganni a cikin tunanin me ci gaban addinin musulunci, me ci gaban ɗariƙar Tijaniya, me ci gaban faila Shehu Ibrahim, kuma wallahi Allah ya san da gaske nake. Yasa kullum muke ganin ci gaba, alhamdulillah. Saboda haka harkar Shehu Tijani harka ce ta Allah, ba harkar wasa ba ce. Allah ya kawo mana da wasa. Wannan da yake cewa khairu shuyukhi dahri bil itlaqi Imamu na Tijani zul akhlaqi, wannan shine. Sai a baiti na gaban wannan shaye, bayan ya ce barzau kullu arifin wa usulahum wa yanbu wa shamsu, sai ce wa khairu kullu turqi bil ijma'i tariquhu aidan bila nizai. Kuma idan Ɗariƙa za ka karɓa, to fiyayyar ɗariƙa a cikin ɗariƙu, wa khairu kullu ɗariƙi, fiyayyar kowace ɗariƙu a ijma'i, in an ce a ijma'i gaman gamuwan malamai, ɗariƙu aiban, ɗariƙar Shehu Tijani. Shine malam zai ci gaba da gaya mana wasu abubuwa kaɗan daga cikin darajoji da matsayi da fifiko na ɗariƙar Tijaniya. Daman da Shehu ya gaya ma, ya ma nasiha tun farko, tun farko bayan ya yi baiti biyu, baiti na uku sai ce nasihatu minni ila ikhwani. Ina yi wa ɗan uwana musulmai masu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ina yi musu nasiha su karɓi ɗariƙar Tijaniya. Saboda wato zamani ne na ficikon rayuwa. A yanzu idan baka da wani wuridi na lazimi da ka ɗauka wa Allah alƙawari, in ga a ni ban karɓa ba, amma dai in na samu dama, to wani lokaci ai wata baka samu damar ba. Masara tana wasan kura da kai, ko shinkafa tana wasan kura da mutum, ko wani abu na rayuwa, ko harkar bacin ran jagororin da kake ganin suna ta cutarka, suna ta cutarka, sun wa wura, sun wa wura, sun wa wura, sun takura ma, sun takura ma, ranka ya ta ɓaci, kuma kai ma kana ɓata kanka lokaci. Yaushe za su daina? To saboda haka sai ka cewa wai in kace ai lazimi da ake cewa ai in ka karɓa ba denawa, to ai akwai hirar benci ma in ka fara ba denawa. Wai wani tsoro an ce in ka karɓa ba denawa, to akwai can da kullum sai an tattauna Barcelona, Chelsea, Real Madrid, Manchester United, City, wane ne? Kana ganin wannan lazumin ana daina ne? Ko harkar ɗin siyasa, ka ta lissafi ka shafe awa guda a benci, wani sai shafe minti 120. Amma lazimi ko mai nauyin kan kai minti 20, in ba gama ba ka ci karfinsa. Kai zai wahala ma a yanzu dai, in ba ma wanda ya watsake aka ba shi sirrin ziyara da sauransu ba, istighfari 100, salatin annabi la ilaha illallah 100, astaghfirullah alazim 100, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih ila akhira, sai la ilaha illallah 100, minti 15 ka gama. Kuma in ya shiga jikinka shikenan, ka kullun nan da safe kana da wannan, bayan la'asar kana da shi, ga waje bayan ayyuka na ibada. Ba sai mutum ya ce ba shi da lokaci. Ai wani bawan Allah yake cewa abun mamaki, wallahi wasu da suka suna son su karɓi ɗariƙa, amma wai gani suke wai aikin da wahala. To wani wallahi in ya shiga bayan gida, bayan gari, mugun nauyi ne da shi, sai ya wuce mintunan lazumin bai gama ba haya ba. Wani in ya shiga wanka, in gidan jama'a ne ya shiga wanka, kafin ka shiga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ana gwan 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 gwan, ko rai yayi halinsa ne. Eh, ko rai yayi halinsa ne. To lazimi ba shi da wahala. Da masu sha'awar karɓar ɗariƙar Tijjaniya su karɓa, ba wahala. Yasirun alaman yasarahu Allah ta'ala alai, me sauƙi ne. Amma idan Allah bai sauke ma ba, sai ka dinga jin tsoro abin da bai minti 15 ba, kana ta jin tsoron karɓa, kuma ga wani aikin can ana baka awoyi ka kasa gamawa, kuma ba shi da amfani. To malam zai shiga mana ainihin wato zai kawo mana maziya ko mazaya ta ɗariƙar Tijaniya. قال العلامة الفهامة، العلامة فهامة الدراكة سيدي إدريس العراقي ya faɗa a cikin risalar nan a shafiya a cikin fiƙo ɗariƙar Tijaniya. Babin da ya wanda yake yin bayani a bisa ashalin turuq, ɗariƙa mafi sauƙi, kuma duk a cikin ɗariƙu babu ɗariƙa mafi sauƙi irin ɗariƙar Tijaniya. Yanzu idan ka wasu ɗariƙun akwai wanda a kullum sai kayo manzo Allah salati 12,000. 12,000 a cikin ɗariƙun nan akwai ɗariƙar da in ka karɓe ta kullum sai kayo annabi salati 12,000 tun ma yanda za yi. To yanzu waɗanda ma aka ba su nufi ya ne wasu ma masu rauni biyan bashin daddawa kawai fa ake wa lazumin wani lokaci. Na safe sai ya tarar da na yamma. To yaya in da mai 12,000 ka karɓa? To shi sa hanya mafi sauƙi a cikin ɗariƙa, ɗariƙar Tijaniya. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Shi fa istighfari abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a kansa a hadisul qudsi ya ce ya bana adama law balagat dhunubuka anana sama'i, da zunubanka za su cika duniya makil tun daga ƙasan nan ta ƙasa har su tinkare da sama, Har su tunkare da sama. Sun masta gafarta ni, sannan sai kace astaghfirullah alazim, gafartu laka ala ma kana minka, sai na gafarta maka duk abin da kai istighfari ɗaya tal, wala ubali. Yanzu a cikin istighfarin ka 200 da kake yi da 30 a kullum, ƙwaya ɗaya in tun daga haihuwarka da kana zunubi har zuwa ranar kai istighfari da Allah ya rugurguza zunubanka kaf. To ragowa fa ɗagawa shi. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai la ilaha illallah. Ita mutum in a kaddara ɗan adam zai shekara 1000, in akwai mai shekara 1000 a yanzu babu. Zamanin sa annabi Nuhu dai an yi, amma yanzu ƙarshen roron ka shekara 60 70, in ka tsallake ka tafi 80 ala kora aka baka, in ka tafi 90 ala kora extra kurin aka kara ma. Amma al'umma manzo Allah rayuwarsu shekara 60 70, yanzu ma mutuwa fuja da ake ai ba wani ba ka 60 din da 70 ma. To inda a kaddara mutum zai shekara 1000 yana kafirci, ran da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, shikenan al-islam ya jibu ma qablahu. To me ɗariƙa kullum sai yayi la ilaha illallah 300, ka shigo da'irar salatin manzon Allah kuma, wanda a ayyuka gaba ɗaya ba aikin da Allah yake yi. Duk wani aiki na ibada Allah gaba ta malam da Allah yake kai, ta yi kai shi baya yi. In aka ce kai sallah, ta yi sallah, shi Allah baya sallah. Ya ce kai ku yi azumi, shi Allah ba zai ba. Kai ku yi zakka, shi Allah ba zai ba. Sada zumunta, ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da mahaifi, ba shi da mahaifiya, ba ruwansa da sada zumunta. Allah gafarta malam. Me yake yi? Salatin manzon Allah. Sai da ya fara yi kuma yana yi, yace da mala'iku, sannan ya gayyaci masu imani. Shi duk wanda ya ganshi a da'irar hidima ga sayyidina Rasulullahi mumini ne. Amma ko kana cikin musulunci ba lalle a gayyace ka cikin girmama manzon Allah ba. A waɗannan na mutane ne daban, mutane ne khasawa. Duk wanda ka ji an gayyace shi yi wa manzon Allah salati, yaban manzon Allah, kirari ga manzon Allah, a'a, daga cikin muslimuna aka ɗauko shi ya zama mumin. Domin sai an shiga musulunci sannan ake samun promotion a tafi cikin imani. Za ga yan ɗariƙu kullum hidimar su manzon Allah. A'udu ila shuguli wa shuguli shuguluhu. A auna a ga wannan karatun, kowa ya kansa hisabi. Din da ya ga hidima ga janibin manzon Allah, yanzu waken nan da muke wa manzon Allah, waken nan da muke wa manzon Allah, wasu daga cikin ɗalibobi ba sa rera yaban manzon Allah. Amma abu mamaki, idan za ka yi mu'amala da duniya ta ilimi, duk wani fanni sai an masa baiti. Tauhidi an masa baiti, zakka tana da baitoci, tajawidi yana da baitoci, alqur'anin yana da baitoci. Ka koma Shatibiya kai kallo kaga baitoci. To annabi gaba da nan. Saboda haka yan uwa, wannan tafarki namu tafarki ne na ina kake ganin girman manzon Allah, daga ina kake yarda da ana ganin manzon Allah, daga ina kake daga cikin salatin manzon Allah, taro al'amarin manzon Allah. To yan ɗariƙu su suka samu wannan arziki, kuma kaga ba kuɗi ka bayar ba, Allah ya tabbatar da kai a cikin ɗariƙa. Kaga godiya kawai zami Allah mun gode. Shi dai wannan malami ya kawo cikin wannan ar-risala a shafi'a a cikin fiqh ɗariƙa, cikin inda yake babi akan ɗariƙa mafi sauƙi zuwa ga Allah, shine yace a ɗariƙatu Tijaniya ma'a ba'd mazayaha, ya kawo wasu sashi na fifice-fifice darajojin ɗariƙar Tijaniya, sai da ya kawo mazaya 14, darajoji daban-daban. Ya ce haƙiƙar ɗariƙar Tijaniya kadim ta zar ɗariƙar shehina Abil Abbas Maulana Ahmadu Tijani. Ɗariƙar nan ta shehinmu Abul Abbas, jagoran nan namu a Sheikh Ahmadu Tijani, Allah yadda da shi, Allah yadda da mu dan shi, ta fifici wasunta, ta fifici sauran ɗariƙu min sa'ir turki ahalin lahi, daga sauran ɗariƙun ahalin lahi, bi mazaya kasira, da fifice-fifice, bambance-bambancen darajoji da yawa. Wa kussat, an keɓance ta bi khasa'isa, da keɓance-keɓance munifa masu yawa, shahira bayyanannu. Minha, bari ka ji ɗaya daga ciki, wala Allah ɗayar za mu taɓa.
Sauran 13 sai mu ci gaba da nutso daga ai gobe ma Juma'a, gobe ranar diwani ce daga ran Asabar. Yace na farko a cikinta ne ake samun tarbiyya ta usuli cikin sauƙi, wanda waliyai sun yi ijtihadi, sun yi ƙoƙari a baya kafin bayyana shawul Islami, duk da akwai ilimin tarbiyya, domin shi ilimin tarbiyya daga Sayyidina Rasulullahi yake, ya gangaro Sayyidina Ali, haƙi zuwa Junaidu, haƙi zuwa wato bayin Allah wanda muke tare da su a yanzu. Wala rasim Sheikh Ibrahim Yas. To kafin zuwan Maulana Shehu radiyallahu ta'ala, wani in zai shiga tarbiyya ta neman irfani, wani sai ya saki matarsa ma, wani in ya tafi daji shikenan, halwa. Amma yanzu waɗo liman kada habbani kulla mahamain ila hazaratil aliya walau kuntu ramiza, walau kuntu ramiza da nuni ma. Gode wa Allah. To dariƙar Tijaniya Allah ya keɓance ta da wannan wata zikiya da kuma tsarkakuwa. Wato ta zikiya kala biyu ce a addini, ɗaya haramun ce, ɗaya halacce. Bari mu fara bayyana ta haramun da nassin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku dinga tsarkake kanku. Wannan abin da take nufi kuri, mu ne kaza, mu ne kaza, wannan Allah ne ya san tsarkake. Amma akwai tuzkiya ta bawa ya zama na Allah, ya ƙoƙari ya fitar da kansa daga cikin haɗarurruka na sharri. Kada aflaha man zakkaha wa kada khaba man dassaha. Kaga kada aflaha man zakkaha kenan, kaga zakka kenan. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi ko yusabbihu lillahi ma fis samawati wa fil ardi malikul qudus al-aziz al-aziz hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, sai ce wa yuzakkihim, wa kaga tazkiya ta zo kenan, wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kaga kada fula man zakkaha wa yuzakkihim. To wannan tazkiya din tana cikin ɗariƙar Tijaniya. Ga kuma tarkiya, wato a dinga cicciɓa ka ala iqamatil wurdi, yana cewa a bisa tsayar da wannan wurdi al'asalil ma'lumi da tarbiyya da tazkiya ba sa amfanan mutum sai in ya tsayar da asalin wurdin. Ai akwai wato basic abin da ake a cikin ɗariƙar Tijaniya, gundarin ne ake a ɗariƙar Tijaniya. Abubuwa ne guda huɗu: lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, sai zikirin Juma'a. To lazumin safe da yamma ya fi wazifa ƙarfi saboda ya fi yawa. Sannan sai wazifa, ita kuma a jami'i ake yi, sai dai inda larura. Kuma sirrinta yana cikin haɗuwa ɗin, sannan sirrin yana cikin Jauharatul Kamal. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya dinga yin wazifa shi kadai, ga jama'a kusa da shi, ga zawiya kusa da shi, mutum ya shanta ke dinga yin wazifa shi kadai. In kai wazifa kai kadai, kai kadai, kai kadai har sau uku ba dalili, sai an maka tajdidi dan kai laifi. To saboda haka duk abin da za a samu na tarbiyya ta zikiya, sai fa ka tsayar da abin da ka karɓa, shine annazaru, bakance, lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin Juma'a. Kada mutum ya dinga da'awar ni dan dariƙa ne, ni dan dariƙa ne, amma rabansa da da'irar wazifa tun talata ne, sai yawo da murgujejen tarbi a wuya. Ba murgujejen tarbi ne ɗariƙar Tijaniya ba, amma ba mu hana ka riƙe tarbi ba komai girmansa, amma aikin shi ne abin da ake nema. Shin kana lazimi? Ka ce kai ɗan ɗariƙar Tijaniya ne, to ana gafata malam, kana lazumin safe istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, kana na yamma bayan la'asar istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, kana wazifa, to kai ɗan ɗariƙar Tijaniya ne. In Juma'a ta zo ka je zikirin Juma'a da kai, kai ɗan ɗariƙar Tijaniya ne. Amma idan baka waɗannan aiki, ka batta dai, kai masoyi ne, Allah zai baka lada a soyayya. Idan kuma kana yin amma ba karɓa ce ba, ya ce ai ni ina kullum da ganin nan ni istighfari ma 300 nake da, to wai sa ka wannan ba na ɗariƙa ba ne, za zai ka samu lada, amma ba irin na ɗariƙa ba ne.
Ko kawai ka ce a ni in ana wazifa ina zuwa in zauna kuma ina dan zaunawa, to su inda ba karɓa ba, ko kana yin aikin daidai da yanda ake yi, amma ba karɓa a gurin ingantaccen izini ba, sunan ka jemage. Mu a ɗariƙar Tijjani an kaji an ce wane jemage ne, ana nufin wannan mai shiga cikin jama'a ya tashi mai cikin da'ira kudu. Eh, jemage kenan. Saboda haka ɗariƙar Tijjaniya duk falalar da kaji an faɗa, sai in kana wurdin tukuna, in tarbiyya ta zo zaka iya fahimta inda aka dosa. Kuma ita kuma ɗariƙar ko kana lazumin kuma zai zama na baka sallah, to akai ba musulmi ba ne ba ma. A ƙware da gaske, bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salati, alhadu allazi bainana wa bainahum as-salat. Wai wani ya ce shi ɗariƙa yake, amma so yake nuna ma shi dan faila Shehu Ibrahim ne. To ko yana wazifa kuma ko yana lazumin, ko yana lazumin safe din da yamma din da duk abin da za a yi na zikirin juma'a yana yi, amma sai aka samu ba ya sallah. To ai ba lamba, lissafin ba lamba, zero ne. Ni ko ban taba ganin amfanin zero ba in babu lamba. To zero ba shi da amfani idan babu lamba. Ka gari a shi abin mataki bayan mataki ne. Ɗariƙa ba wasa ba ce, ɗariƙa ba wasa ba ce, faila ba wasa ba ce. Da yawa wani lokacin za a ga matasa sun mai da abin wasa. Wani lokaci ana wani zikiri na ga wani yaro ya ɗoro irin doguwar hulan nan, jar hulan nan, kamar za a je wasan Hausa, da babbar riga, an sa auduga a nan, kai ka ce tashe za a je. Na ce to yanzu wannan a ɗariƙa zai shigar da wannan wasan shirme, ina za a samu amfanin ta? Ba wasa ba ce, harkan manya ce. Mutane su shiga taitayin su. Wa kusar da khasa'isa munifa, ya ce ba madar tarbiyar su suke ala iqamatul wurd al asali al ma'lum allazi la yasihu ad-dukhul fiha biduni, wanda idan ka kana cikin dariƙa ka bata inganta ba in ba ka yin lazum muka da ahadin min al khusus, ɗaya daga cikin kebantattu, wala min al umumi, ko kuma wato sharaɗaɗɗaka khasawan sharaɗaɗɗaka da kuma umumai. Wata wadi'uhu min al-azkar al-mashmula bil luzum, da kuma waɗanda suke biyo bayan lazumin, wato tattararin abubuwa na lazumci ma a tare da shi. Wayya su ne al-wazifatul ma'rufa, wazifan nan dai wadda ake astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nawa? 30. Sai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa ila akhiriha, nawa? 50. Sai la ilaha illallah, nawa? 100. Sai jawharatul kamal, nawa? 12. Wannan shine yake a cikin wazifa, shine alwazifa alma'rufa. Sannan wa zikrul hayla lati ba'da asr yawmil juma'a, sai la ilaha illallah da ake bayan sallar asar ranar juma'a. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kaseeran. Zikirin juma'a kenan. Wannan ko da mutum baya da riƙa Tijani ya je ya ta zikiri da shi. Alqur'ani ya tabbatar da wannan. Kuma ko kana da wani tafsiri ba wannan ba, mu wannan muka gane. A to a kware da gaske an dai malamai sun ce ai wasu sun fassara ta, to mu ma namu sun fassara da haka. Rike naka mu riƙe namu. Ha? Ya ga abu dalla dalla alqur'ani, min yawmil jumu'ati idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fasaw ila dhikrillahi. Sallar juma'a ce zikirin da sauraron huɗu ba nan. Amma kuma ana na Allah yake bai za ku diyar salatu da an yi assalamu alaikum ran juma'a, ku dai fanta shiru fil ardi, kowa ya kama gabansa. Wa fita gumin fadalla, je su kama sai da yadi ko sai da wani abu dai, ka koma shagonka. Wa fita gumin fadalla ba neman kuɗi ba. Sai ya ce wa zikrullah kasiran, to a kantin wa zikrullah aina kasiran aina, wallahi zikirin juma'a muka fahimta. In ka faɗo wani kauli daban ina kan nawa. Yawa, sai in za ka fasara min me ake nufi da bayan an yi sallar juma'a can kuma zikrullah kasiran, to a ina? A ina? A masallaci. Inna ma buniyatul masajidu bi zikri was sala. Eh, ka ji zikirin juma'a, alama huna la ilaha illallah. Eh, a ran juma'a in wani uzuri ya sa Baka samu zikirin juma'a ba, sai ka dinga jin waya ne saboda sabo. Shi dan dariƙa an saba masa da halaran Allah. Eh, anan aka saba daman, kuma sai kuna tare. Shine abin da yake faɗa, shine bil muhafazati fi jami'i zalika ala shurut al mashruta. Amma baka sani, duk da haka ba kana dariƙa sai ka kiyaye sharuɗa. Sharuɗan nan ka gare sallah cikin jama'a, in an shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata dariƙa, ba a ziyara ta neman madadi sai yan Tijaniya. Amma ziyara kawai zallar ta za a iya ziyara zur kabar musulmin bila tanayi. Ba a shan taba, ba a shan kayan maye. Dan dariƙa Tijaniya ba zai sha kayan maye ba. In an ce taba iya mai hayakin na a'a, wannan amma wato ballantana kenan. In an ce ba za a sha taba ba wadda ba ta bugawa, to ballantana kuma ka je ka sha mai bugawa. To ina wani zai zo da sigar ɗan dariƙa ne, yana tafiya yana rangaji, ya make a make, yana shaye-shaye, ce ai haka take, ƙarya ne. Yawa ɗariƙa bin Allah ce ɗariƙa, ai fasara ta hanya ko to wanda ya sauka ya bata. Kullu mana kaza ɗariƙa dalla wala yanalu maqsuda qalla aw jalla, inji mai ta'alimi ko. Eh, shine da kuma biyayya ga iyaye. Dan ɗariƙa an ɗora shi akan jaddada biyayya ga iyaye. Dan mace ce an jaddada mata biyayya ga mijinta. Dan ɗariƙa an jaddada masa amfanar da al'umma ba cutar da al'umma ba. Wannan fa shine ayyukan yan ɗariƙa ba. Abin da yasa muke bayyana irin wannan, akwai yan tabagara da suke shiga ƙauyuka suna ta gaya mutane ƙarya. Sun san sun zo abin sun irin wannan tafke su ma za'i. Ba za su fito kafafen yada labarai su magana ba, amma suna shiga kungurmin ƙauyuka suna linshe-linshen ido na ƙarya, suna hallakar da mutane da sunan ɗariƙa. Ƙarya suke. Duk mutumin da ya fake da cewar ɗariƙar Tijjaniya yake yi, shi almajirin Shehu Ibrahim ne, amma kuna nan kuna tafi a hankali hankali sai ga yana cakuɗa da maza da mata, ana iskanci da mata, ƙarya yake. Shehu Ibrahim bai yarda da wannan ba, Shehu Tijjani bai yarda da wannan ba, Manzala bai yarda da wannan ba. Ana nan ana nan, saboda karatun mu na shiga inda ba mu taɓa tsammani ba. Wani bawan Allah kira na a can ƙarshen Maiduguri, ce suna ƙauye. Yace suna ƙauye ba a karatun ɗariƙa a waje. Na ce to ba matsala, za a dinga turo maka. To ba ma wai ƙauyukan Maiduguri ko ina ina ko ina ne, yan Tijjaniya su ji wannan. Kana nan ka samu wani ana ganin su shehi ne ko jagora ne, kuna nan ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, shi ɗan failar Shehu Ibrahim ne, sai ga take-takensa wasa da mata. Eh, ya kamata ya karatun nan da babban baki ko? Sai ka ga take-takensa wasa da mata, ‘yan mata da wane ne ana wasa da su ana lalata, ƙarya yake, ba almajirin Shehu Ibrahim bai nuna haka ba. Ko kuna nan kuna tafiya yake ga wani abu da zai baka na wuridi in kayi ma ba sai kayi sallah ba, to ƙarya yake yi. Dole mu dinga ba da waɗannan ƙa'idojin. Ko kuma ka iya cin kuɗin kowa din naka ne, shi ma ƙarya yake. Ko mutum zo yana istimali da kayan maye. A ɗariƙar Tijjaniya shan taba ma tsingalimar ta an hana. Shehu da rubuce ya sha bayyana wannan. Shehu Tijjani ya ce shi shan taba a cikin ɗariƙar sa haramun shi, aka tinga ƙalubalanta cewa ai bata haramta ba. Shehu da rubuce abin da yake kafa hujja yake cewa gashi nan a gidan mai ba za a ce ma no sata, no kaza, no kaza, sai dai no smoking. A kullum ake yake faɗa. Shi abin da ya sa muke mai ta wannan, idan abu na sha'awa ne a cikin yara matasa masu zafin jini, yana ɗaukan matasa da yawa. Yanzu yaro da ya kalli inda ake cakuduwa maza da mata ana barna ana waye, titin da bai ma yi aure ba da lefe ya firgita shi. Ya kake bata ranka, Allah gafarta malam, dan na yi maganar lefan? Yawa. Lefe ya firgita shi, ya rasa ta inda zai samu, sai ya ji wani ya fake da sunan ɗariƙa da sunan faila, ya ce kai da Allah zo mai ragajar ragajar ga 'yan mata nan ka karɓo da tema kawai, duk ya halatta. To dama yana jin haushin lefan. Sai dai me yasa 'yan auren mutuwa suka ja matasa da yawa? Me yasa 'yan auren mutuwa suka ja matasa da yawa? Ba wannan gara ɓasa bace? To ka kalubalanci auren mutu'a a wata tsa'ifa, kuma kai ka fake da faila ka ce a zo a yi ragaje ragaje a yi lalata da 'yan mata da suwaye da waye. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Amin, amin. To ai mu ba neman taron jama'a muke bai, na ruwanmu da wani taron mutane. Nan matashin ma da ya zo in bai haƙuri ba wataƙila ya je faɗa ake masa ya daina zuwa, dan ya daina zuwa sai me? Ai ba za mu daina faɗar abin da muke faɗa ba. Inda za mu daina da tuntuni za mu daina faɗar wannan dan malalan matashi. Ai ku ne shaida.
Da za mu daina faɗar wannan, da dindini za mu lallamu matashi mu gaya masa abin da yake san ransa. Amma wallahi matashi bai isa ba, dan ba abin da zai bana, ba abin da zai bani, ba abin da zai bamu. Kuma haka gurin Allah ya albarka. Kuma ka san inda alhairin yake, wanda suka irin wannan fita kafa suka kiyarda, a yanzu ba ma san inda suke ba. Mu kuma san inda muke, kullun karuwa muke. Ga mu nan da masu karatun Qur'ani, da masu rubuta Qur'ani, da masana hadisai, da 'yan boko, da likitoci, da 'yan sanda, da immigration, da wane ne duka ci duniya da lahira kenan ko. Wanda suka ɗau wannan iskancin da shigai shirme, kana tunanin in an Shehu Ibrahim sun zo da kaula guru su za su irin waɗannan me za su yi musu? Babu. Ka yadda a gaya ma gaskiya sai ta amfane ka. To shine abin da malam fa yake faɗa a yau, sai ka cika sharaɗi fa. Yawa karatu littafin malam nake faɗa kawai, tazayili nake. Wal tizamul adab allati hiya bigayatul husn, da lazumtar ladubba da suke cikin kololuwar kyautatawa, don hayatar kamali da ƙarshen cika, wanda mafi ƙarfi ya ce wa akadu tilka shuruɗi wa azamu al muhafazatu ala iqamati salawat al khams. Aka rubuta ala salawat al khams da hari wa hafizu. Ce Ibrahim haka yake yi. Alaihi salatullahi summa salamuhu ala salawat al khams da hari wa hafizu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Sai ya ce ala salawat al khams da hari wa hafizu. A iyaka zamani na ina mai kiyaye salloli biyar. Jagoran kan kenan. Shi ne ya ce dawwama a kai. Kuma yana daga cikin abin mamaki, duk hudubobin Shehu Ibrahim da zaka duba, zai wahala ka ɗan take huɗuba ɗaya, biyu, uku, sai ka ga ya sake dawowa da kai ce mu fa sharaɗin matsayar da sallah. As-salawatul khams. To Allah ba mu tsayar da ita. Bi arkaniha, da rukunnanta, alal haddil mahdud, abu ta doka wadda aka ayyakance laha gare ta, shar'an a shar'ance, bi qadar imkani, gwargwadon iko. Ma'ana farilla, sunna, mustahabbi, kasan makaruhi, kasan mubtalatus salat. Li salatu nurun azimun tushriku bihi qulubul musallin wala yanaluhu ila al-khashi'un. Fa idza ataita ila salati fafarrij qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli liwajhihi. Ba haka Abdurrahman al-Akhdari ya faɗa ba? Sai yake cewa wala tatriki shaytana yal'abu bi qalbika wa yashghaluka an salatika wa yuhrimuka min lazzati anwar salati, fa alayka bi dawamil khushu' fiha, fa inna azama al-ibadati bi sababi al-khushu' fiha. Sai li salati al-mafrudati sab'atu ahwalin murattabatin tuwadda ko masafar ahalar nan za'i ne. Bari mu fara baba ta kanka za a faro. Zan ja shafi ɗaya da ka a halari sai kai na gaba. Tuwadda alaiha arba'atun minha ala al-wujubi wa thalathatu ala al-istihbab, fallati ala al-wujub القيام بغير استناد، ثم القيام باستناد، ثم الجلوس بغير استناد، ثم الجلوس بغير استناد. فترتيب بين هذه الأربعة منها على الوجوب إذا قدر على حالة منها وصلى بحالة دونها بطلت صلاته. وأما صلاة التي على الاستحباب التي يصليها العاجز عن هذه الصلاة المذكورة على جنبه الأيمن ثم على الأيسر ثم على ظهره، فإن خالف في ثلاثة لم تبطل صلاته. والاستناد الذي تبطل به صلاة القادر على تركه هو الذي يسقط بسقوطه، وإن كان لا يسقط بسقوطه فهو مكروه. Kuna tsaya nan baba, yaya labari? Da labari baba, ka ji wa wata ake ba labari. To ya ce lalle kaga kenan ashe dariƙa sai ba sallah ta tsaya. Shine wasu kamal shuruɗiha wa adabiha, da cika sharɗanta da ladubanta. Wato ita sallah ba akwai sharaɗi ba? Eh, sharaɗinta istiqbali qiblat, taharatul hadasi wa taharatul khabath, wa istiqbali qiblat wa tarkul kalami. Har yake cewa man najasa sawbuhu wa lam yajid sawban ghayrahu wa lam yakun lahu ma yalbisu hatta yaghsilahu wa khafa khuruj al-waqti salla bi najasatihi wa la yahillu takiru salati li adami taharati wa man fa'ala dhalika faqad asa rabbahu wa man lam yajid ma sirri auratahu salla uryanan. Amin. Duk sai da ya kawo wannan. Sannan zai baka dariƙa Tijani, amma kawai ka zo ka karɓi dariƙa kana girme shi za ke samun yayan wofi. Allah ya kare mu.
Wasu kimali shuruɗa wa adabiha wa tamami jami'i ma laha, da abin da yake kanta min al arkani na daga rukunai. Sannan bayan nan harka ta tsaya sai sallar farulla da na filfili su fa sha nan gaya ma da kake ji da gani, hatta na filfili nan da ake kafin azahar duk mun ga kullum sai sun yi nafila kafin azahar, nafila bayan azahar. Kai aike fa ka jan ba sa ba sai ka gudu, sai dai ka iya wanda za ka iya. To bari mu dai mu karasa wannan mun kuɗa ƙwaya ɗaya, ragowar sai mu ci gaba. Sannan ya ce summa, sannan sai ka ci gaba da raya abin da shi muridi kuma bayan ba an gaya ma sallah, azumi, kaza, ce to kuma daga nan sauran lokutan ka kuma ka dinga yin aiki na hidima ga janibin manzon Allah. To ka ji hanzu dai ba za a ƙyale ka ba. Sai ne raya lokuta min al-awqati was sa'ati bi salati ala nabi, sannan salatin manzon Allah wanda ba wancan din ba, wani bayan na lazumin rana ɗaya sai salatin annabi hadiya, ba wancan na lazumi ba, kamar 10,000, wani ya 20,000, wani 50,000, wani ma 100,000. Wato an samu lokaci. Ka san idan ka tafi gurin Allah sai baka lokacin. Lokacin yana gurinsa, in baka je gurinsa ba lokacin ne ga ya maza yana ka. Allah ya ba mu lokaci.
Amin.
Shine ma yaqdirul muridu ala amarati min al-awqati wa sa'ati bi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, khususan bi salatil fati da magulaka. Musamman batijani ya ce zai manzon Allah salati, ya riƙe salatul fati ya ga aiki da gamawa. Ya riƙe salatul fati ya ga aiki da gamawa. Allati hiya min asma zakhair, ita ce mafi kololuwar ajiya, ajiye ajiye, wa sanal bawa, da kuma ita ce burga ne gurin ajiye ajiye, wato buhunhunan arziki kenan, ala tariqil mahabba, a bisa hanyar soyayya, wa shukur da godiya, wal itimad da dogaro, alal fadlil mahab, a bisa tsantsar falala, allazi laysa illa alaihi fi bisadi ta yi, wanda kawai falala ce ta Allah, shi ko falala ta Allah yana ba da ita ne ga wanda ya so. Zalika fadlullahi yusihi man yasha. Yan uwa, haka za mu tsaya. Mun dan ja muku lokaci, amma mun yi haka ne saboda mun san yau Alhamis ba fita kasuwa ta a jihar Kano, amma dai Allah ya ba mu ikon ma mu kai lokacin da za mu ji duk ma an buɗe kwanakin gaba ɗaya na fita ɗin. Allah ya kai mu lokacin dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Akwai mai magana? A shi kenan ko za a yi masa fara halarin ne? Fasalin idza ta ayyana najasatu wasala mahalluha fa in iltabasar wasala sawbu kulluhu. Muje ta kan kala fara. Man shakka fi isabatin najasati, fa yana sabu shay'un shakka fi najasati, wala naza alai, ومن تذكر النجاسة bi salati sata illa an yakafa khuruj wa man salla bi ana zan ba. To shi kenan dai. 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين.